Rundunar sojin Chadi sun fatattaki wasu 'yan Boko Haram zuwa yankin Kamaru da Nijar da kuma yankin Najeriya. Gwamnatin ƙasar Chadi dai ta faɗa a ranar Talata cewa ɗaruruwan mayaƙan Boko Haram dai na ficewa daga yankin tsakiyar Afirka suna tsallakawa zuwa ƙasashen Kamaru da Nijar da kuma yankin Najeriya. Gidan talabijin ƙasar ya rawaito mayaƙan sun tsere bayan arangama da sojojin Chadi a ƙarshen mako, wanda ya yi sanadiyar kashe mayaƙan Boko Haram ɗin sama da guda 100, tare da kuma sojojin Chadin kusan guda 20 su ma sun rasa ransu. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙaraurawa, da zarar mun saki labari zai ishe muku. Tashar talabijin ta ƙasar Chadi ta bayar da rahoton cewa ana ci gaba da kai munanan harare a kan sansanonin 'yan Boko Haram, inda sojoji suka sami asarar rayukan kusan mutum 20 tare da jikkata wasu mutum 32 a wani artabu da aka yi da 'yan ta'addar Boko Haram a yankin tafkin Chadi a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sanarwa dai da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce kimanin mayaƙan Boko Haram guda 100 ne suka mutu, yayin da wasu guda 100 suka samu raunuka, inda kuma mayaƙan na Boko Haram ke tserewa zuwa ƙasashen Kamaru da Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. A farkon watan nan ne dai sojojin ƙasar Chadin suka kaddamar da wani farmaki na nufin fatattakar 'yan bindigan Boko Haram daga yankuna da ke kusa da tafkin Chadi, a cewar shugaban ƙasa Janar Muhammad Idris Deby. Deby dai ya ce farmakin mai suna Haskanite ya zama matsayin ɗaukar fansa ne na kashe sojojin gwamnati guda 40 a watan Oktoban da ya gabata, kuma inganta tsaro ga fararen hula a yankin. Hararen dai ya haifar da ɗa mai ido a makon da ya gabata, lokacin da shi Idris Deby ya ce sojojin Kamaru da Najeriya da kuma Nijar, waɗanda dukkansu ke ba da gudunmuwar sojoji ga rundunar haɗin gwiwa ta yaƙi da ta'addanci a yankin, sun yanke shawara kai domin haɗa kai domin yaƙar wa'annan 'yan ta'adda a wasu yankuna. Shi ya sa ma sojojin Kamaru da Chadi da Najeriya da Nijar suke taimakawa juna. Sojojin Kamaru sun ce tsaro ne akan iyakokin ƙasar da kuma kare fararen hula shine yake aje su a wajen. Deby dai ya ƙara da cewa a shirye yake domin janye sojojinsa daga rundunar ƙasa da ƙasa da ke da kusan dakaru 11,000, saboda rashin samun abin da ake kira da haɗin kai tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar na yaƙi da ta'addanci da Boko Haram. Ƙasar Chad dai bata bayyana lokacin da za a janye sojojin daga rundunar haɗin gwiwa ba, amma tana samun taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 2009 dai ƙungiyar Boko Haram ta ƙaddamar da tawaye da makamai ga gwamnatin Najeriya domin kafa daular musulunci. Tun daga lokacin yaƙi ya bazu zuwa ƙasashen makwabta, kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 40,000 tare da raba sama da mutum miliyan 3 da muhallinsu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.